الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Allah shi mana albarka gani. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على خير عباد الله محمد رسول الله. محمد رسول الله.
صلى الله عليه وسلم.
Haba ya ba. Sallallahu alaihi wasallam. Amma ana cewa Muhammad Rasulullah ko ba kamar
Sallallahu alaihi wasallam.
Mugun dan rowa marwacin banza da yi. Da ka ji an ce Muhammad Rasulullah, wani dan bid'a na mugu dan ne ba. Amma da ka ji an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aha, dan sunna ne. Yan uwa musulmi, da farko dai muna yi muku sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ka samu ta'ala? Dokta. To abin da ya zama da dokta, a wara da malamai, sannan mu almajirai. Eh, kakka ce to wallahi na ji malam wane, wallahi da ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala, ni shin dan tsakanin yana aka ta'ala ko can gaba. Kai inda ka sata dai. Ai ba ni sata ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Da aka ji mayan malamai suna haɗa wannan. Watan kan mu ɗauki abu ɗan tsina jama'a in bai cikin addini. A fahimtar mawa. Don aya aya ɗungurungun akwai. Alama mu ja wuta lokaci.
Kana da ka ce ayi akai.
Wato ɗan wurin ga wanda zai waɗa cikin haɗari da miji maza ko mata, Allah ɗaya kasan iyakarsu. Za a ga wurin addini sai a zo da abu ba addini ba, amma ana ganin kamar ba komai na ba. Don haka Allah ya kwaɗi muminai. Wa tahsabuna hayyun.
وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Kun ji jama'a, Fatahsabunahu hayyinan.
Huwa inda Allahi azim.
Ku kuna faɗin abu, kuna yin abu, kuna aikata abu, kuna tsammanin abu ba komi na ba, amma wajen Allah abin girma gare. Ƙwarai. Ba ana ne abin da a daidai kai ba, a'a, kana ganin kana yin abu bai ciki, amma dai kai haba na haba, ba komi na ba, ba komi na ba, aka san. To ba komi na ba. To shi a dalili da na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk ko iyakar imani, yanzu Malam Haruna ya gama. Malam Abubakar, Malam Sina mai taho, kawai ya taliki. Da ka wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam an gama da kai ga ibada. Shi a dalili har abada ba mu shiri da yan dariƙa. Har abada. Wannan in sun dawo Allah, ai aikin Allah ne. Muna fata. Kuma ba wai mun ce musu mun yanke musu hukunci da nan duniya Allah ya ba. A'a. Ayyukan abba mai da su waɗanda yan ɗariƙa. Sai abin da ya daidai shi kan dama muna nan muna yi, ko mu gwargwadon ikonmu. Ba mun ce kuma tsarkakku muke, mu wani aljanna muke kai tsaye. Su adda wannan waɗanda har suna kai wajen ƙasa ga lokacin gabanin wa'azi ya taho, gabanin ƙungiyar ta taho. Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, gabanin ta taho, har da makullan aljanna yan dariƙa kashe suwa. Don ɗaya an mai da mu
Sa kayan ka mota.
A wuce ya kayan ka mota ba. An mai da mu dambalallu. Ban mu san inda mun kai ba. Shi kenan an mai da mu ɗera ɗera kama an tadda kolaye. Ƙwarai? To, ‘yan uwan musulunci, Allah Maɗaukakin Sarki gashi ya haɗa mu wajen wata babbar sunna, wadda kowa asali ne shi ya ɗan halal. Kowa asali ne shi ya ɗan halal. Mene ne? Arme. Arme. Da dibo, da an same ka ba da arme ba, inna lillahi. Kai jariri wa, kai mai saurare ba da yanka ba. Kakka ce an yi bugun goro. A'a. A to me Allah ne? Da wancan uban na banza, da wagga uwar ta banza, laihin suna. Kai jariri da an ka ɗauko, an kurma ba ta makure shi ba, baya ya girma cikin ciki, an yi biyu kuma. Menene ya tara mu shine arme na kuma na sunna, kuma cikin sunna an kai sunna. Ina ɗan jarida? Cikin sunna an kai sunna. To cikin sunna an kai sunnoni. Bayan an ci abinci, sannan kuma an ka to an ka ce to ka a wace. A zo a tunatar da mutane, kuma wanda an jagoran mai wanda ya kamata a jawo hankali ne, hawo su unhwani a kai ƙarƙashi ne ango. Na biyu amarya. Ko da kaka ce to ai ba ta yi da nan, shi kai ango kana jin abin da ni an kai bayani, da an tashi da nan ba cewa mun kai ka kwahe mata yau ba. Akwai lokuta da dama nan gaba, yi ƙoƙari ka kwahe mata abin da ka ji aka kai mata. Bayan zuwa makaranta fa, don kakka mai zuwa da ita sa kayanki mota, ko kuma kai mai zuwa da ita, ka mai zuwa da ita iyaka ka ƙibla, ita iyaka ka ita ƙibla ka. Allah zai tambaye ka, kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wani mai kiwo sai an tambaye shi kiwon da yi. Za ka ƴan uwa musulmi, wannan taron, wannan haɗuwar da mun kai, mun haɗu ne akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na biyu kuma ga muna ma kanunmu nasiha.
Amma wasu ƴan uwanmu wanda ba mu yi tsammani ba suna sauraron mu. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da malamanmu sun ka faɗi, kuma Allah ka ba mu ikon mu yi don Allah, mu bari don Allah. Yau muna 24, 25 ko 25 ga wani wata? Shawwal, watan 10, watan tsarin watannin musulunci tsintsa 1440 da nawa? Da bakwai. To shi ana ganin wanga yau 13 gare watan 4, 2026, haihuwa annabin mushima Isa bin Maryam alaihi salatu wassalam. Isa bin Maryam alaihi salatu wassalam. Abinda arne bai iya kenan. Shi arne in ya faɗi Isa bin Maryam, bai in ya faɗi Isa bin Maryam har ya wuce ya zuga shi ya kai shi ga Allah ne, to bai iya komowa in ya ce Muhammad, ya ce sallallahu alaihi wasallam, bai, don bai arne ya ɗauki annabi Allah ne, bai ɗauki annabi Allah ne ba, kuma ya sani. Kuma Isan da yaka bi an faɗa mai, Isan ya ce lalle ga yanan ya'ti min ba'di ismuha, ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Isan ya ce bayana wani na nan tahe suna ne Ahmad. Amma yana saboda haka kenan yau kun ji kwanakin watannin ga suna nan tahe tsare, kuma ana nan ana bin lissafinsu. Mu dai mun tabbatar da Sayyidina Umar hijirar ga Allah da iko ne ya kaddare da ya saman mana lissafin hijira zan daɗi wallahi ko. To sannan miladiya sun taho da ita su Turawa. To tun da ba su haƙona ba, muwa muna nan muna lissafi har da ita. Ga mu cikin garin Ƙauren Miyo. Mutanen Ƙauren Miyo, ku yi hankuri. Ina mutanen Ƙauren Miyo, ku yi hankuri. Na ƙara faɗi, mutanen Ƙauren Miyo, dattijanmu da matanmu da yaranmu, ku yi hankuri. Nan da nan dai mun sheƙo Ƙauren Miyo. Nan da nan dai an samu mi wani sababu na alheri, mun taho Ƙauren Miyo nasiha. Wato imani a gare ku ga duk tsammanin. Da ba ku da imani ba ku kira masu wa'azi. Ai da an mun ka ce wurin wa'azi wani bi kama duki ɗaya ka ji. Kamar Alhaji ya ta wurin jiyo shedan. Da an mun ka ce wurin wa'azi, ya agajin mu ka aza rafiƙa, wai ka aza ga ka aza katanga ga. To kun ga daɗin hankuri. In dai ga yawancin rai. Mi abbe faru ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kai kana ɗaukar Khalid bin Walid, wasu iyaka, kana nufin Khalid, wasu iyaka sabin da ya kashe. Khalid bin Walid. To amma da ya shigo musulunci ba, da ya shigo musulunci ya ce yanzu nake. Sai ga Khalid sai da ya kai duk an ka ba shi komanda sai an ci nasara, ya annabi ya ba shi. Kai har an ka ɗebe shi kai da ya zan ka ba abin bauta. Ko kada ya sassabce wasu, kusan shedan. Duk da ba ba shi ba, sai ga ana wa jama'a wa komanda. A ƙwarai. Wala. To, amma ku diba abin da ya yi can musulunci. Ko nasarar gada sun kaci Uhudu, shi na. Uhudu shi ya sanadi. To, kun ga da ya shigo musulunci ba, duk gaba ɗaya ya shafe wannan. To, ƴan uwa musulmi, shi ne ni ɗan gunto maku, saboda haka Ƙauren Miyo, kuna da ƴaƴa, Allah ya sa muku albarka, Allah ya sa musu albarka. Ku gode ma Allah, a yi ta hankuri kuma a yi ta karantarsuwa, sannan kuma a yi aiki, kuma sannan don neman yardar Allah. Idan akwai shiriya gidanka, ka huta. Ɗiyanka ɗa'a ga Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka huta.
Matarka da'a ga Allah, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wajen ka tafi wajen da'a. Da mace ta yi ma Allah da'a, ta yi manzon Allah da'a, kai miƙe ƙafafunka. A ƙwarai.
Na'am.
Da ɗiyanka su yi ma da'a shikenan. Kai ka raga ma Allah kai ma. Yanzu nan ko ina ka ce kuma sai Allah ya raga ba, ba gidanka ba. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu gode ma Allah.
Na'am.
Allah ya sanya muna da cikin waɗanda a cikin da'irar musulunci, wagga da ni'imar da mi babu irin ta ga ɗan adam, a ce an waye gari ga ka musulmi. Saboda haka ayoyin da so in ja, aran ma za ka jaye su, amma mutane su ji su. A'a, ba fassara, ba sai na fassara ba. Ayoyin da ni so in ja, gabani bayan na ƙara gabatar suwa, yanzu na gabatar suwa. Aran maka ja ayoyin nan har yanzu mu bar maku su, dama da abun mu muke. Ka gane ko? Ku saurara ku jiya. Don gaba, muna ƙara faɗa muku ne. Don gaba kai ango ka kuru. Ba yana nan ba ango. Ka kuru ba ka arma mushurka ba. Ka gane? Ke ko ke kuru ba armar da ke ga mushurki ba.
Na'am.
Wala tankihu maza. Ja.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم.
Ya dalili.
أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى المغفرة بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Kun ji ayoyin ga? A'a. An ce lokaci ya yi, da ka an jaye su Allah. Da ka ji nau'in mushrikai, har dai mata. Har dai mata. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, da ya linƙayo jahannama, la ilaha illallah, bari in da kaina. Da ya linƙayo jahannama, ko da ya diba, duk wanda ba wanda su kai ko yawan mata ko cikin jahannama. Shi na ni ce mata yanzu wanga ɗaya bai isa ba ke ki san inda dare ya miki wallahi. Wallahi da ni an ce mata sun yi yawa cikin wutar jahannama, kuma manzon Allah faɗi. A in dai akwai rabo, wallahi ke jiya da an ka ce. Kuma kai ka san Annabi ya faɗi gaskiya. Wallahi an kawo ma wata tana ɗakin mijinta, wai ko kai karama, kai, ko kai karama aljanna baka bata. To Allah ka samu duk 'yan aljanna muke. Allah ka yahe mana da ɗiyanmu, da matanmu, da almajiranmu, da masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da masu tauhidi, da waɗanda sun ka tahi da mu da annan tahi da waɗanda a tahi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sheikh Husaini.
Allah shi gafarta malam, Allahu akbar. ‘Yan uwa, Sheikh Abubakar Adamu Idgami kenan, shugaban kwamitin da'awa, tare da Alaramma Awal Adam Ƙaurar Sani, shugaban alaramomi a wannan anguwa ta Ƙaurar Miyo Bodinga Local Government.
الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهله وأصحابه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bisa taƙaitawa, a madadin na tsaya nan domin wakilci ga ɗan uwana kuma ƙanina, wato Nafi'u Bello, tare da amaryarsa Rashida Altini. Sun umurce ni in tsaya nan domin in gabatar da godiyarsu. Ta farko, suna miƙa godiyarsu ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda ya ƙaddare su, ya nuna musu wannan rana da suke ta jira. Allah ya ƙaddari Yau, ko in ce shekaran jiya, Allah ya ƙaddari wannan auren an ɗarma shi, suna nan a matsayin miji da mata insha Allah. Abu na biyu, ango yana miƙa godiyarsa ga iyayen shi waɗanda suka yi takalihi da shi tun daga haihuwa har reno har girma, suka tarbiyyantar da shi, suka ilmantar da shi har ya kawo wannan lokaci kuma suka aurar da shi. Ango yana matuƙar godiya akan wannan. Godiya ta uku, ango yana godiya ga dukkanin 'yan uwansa waɗanda suka kama suka yi ruwa tsaki na ganin cewa wannan lamari na auren nashi ya kammala. Ango yana miƙa godiyarsa gare su. Haka kuma ango yana miƙa babbar godiya akan wannan tawaga ta jiha ta malamai wayanda aka gayyato daga a ƙarƙashin kwamitin da'awa na Sokoto State, jihar Sokoto, domin zuwa su gabatar da wannan walima tashi a wannan gari na Ƙauren Miyo wanda ke cikin Bodinga Local Government, domin taya shi murna da jin daɗi na wannan taimako da Allah ya mishi. Haka ango yana godiya ga dukkanin sauran 'yan agaji da sauran malamai da alaramomi da mahalarta maza da mata da har ma waɗanda sauti yake kai ma na taya shi wannan murna. Ango yana godiya kuma yana cewa Allah ya sakanka ma kowa da alkhairinsa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah.